Shugaban ƙungiyar bleaching na 'yan Najeriya, da mata da mazan, yau ku fito, an zo kanku. Wai data ya nuna kan cewa 75% of matan Najeriya suna bleaching, kuma sannan duk Afirka ba inda suka kai matan Najeriya bleaching. Subhanallahi. Mutane da yawa suna amfani da kayayyakin bleaching kamar su mai, sabulu, kwaya, kai dan jaraba ma har laser therapy da wani wai chemical peel wanda ke ɗayo fatan mutum. Duk suna yin haka domin su ƙara haske ne, saboda a society ɗinmu ana ganin mai haske shine mai kyau. To, research dai ya nuna babu wani benefit da bleaching yake da shi ga lafiyar mutum, sai dai illa. But kafin mu duba illolin bleaching, za mu duba me yasa ma hasken mutane ya bambanta. Wato fatar jikinmu ma, yanda Allah ya halicce mu, yana da layer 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 har layer biyar. Layer ƙarshe wanda muke ce mishi basal layer yana da wasu cells da ake ce musu melanocytes. Aikin wannan melanocytes din shine su yi producing wani chemical da muke ce mishi melanin. Kuma wannan melanin din shine yake sa fatan mu yayi duhu. Something interesting shine the number of melanocytes da muke da shi, wato yawan su duka ɗaya ne a kowa. Bambancin yana zuwa daga amount of melanin din da melanocytes din suke yi ne. So mu as Africans, bakake kenan, melanocytes mu suna yin wannan melanin din da yawa. Turawa kuma melanocytes su ba su yin wannan melanin din da yawa. Albinos kuma su suna da wani genetic mutation wanda yake sa melanocytes su ba sa aiki, so ba sa yin wannan melanin din. Ko kuma melanin din da suke yi kankani ne yanda baya ma fito da kala. To, shi fa wannan melanin din yana da babban aiki a jikin mu. Aikin shi yana zuƙe wani abu ne da muke ce UV light da yake zuwa daga hasken rana. Kuma wannan UV light din yana iya saka skin cancer. So wannan melanin din kare mu yake yi. Shi sa ku ga baƙaƙen mutane, mu Africans, ba ma samun skin cancer kamar Turawa. So as you can see da mu as Africans duhun mu rufin asiri ne. Idan mutum yana bleaching, yana yin ɗaya daga cikin abu biyu ne: ko yana rage amount of melanin ɗin da melanocytes ɗin suke producing, ko kuma yana rage number of melanocytes ɗin da yake da shi ne. Unfortunately, kayan bleaching da yawa suna da chemicals kamar su hydroquinone, su mercury, su corticosteroids, kuma hakan zai iya jawo matsaloli da yawa. Ga mun yi magana kan cewa melanin ɗin mu shi yake kare mu daga skin cancer. So idan mutum yana bleaching, yana ƙara risk ɗin shi ne, yana increase risk ɗin shi na having skin cancer. Number two, kayan bleaching da suke da mercury a ciki suna iya jawo wani abu da muke ce mercury poison. Wannan zai iya sa mutum ya yi rashin lafiya har ya taba mishi koda ma. Ƙasashe da yawa kamar su America suna regulating kayan bleaching masu mercury a ciki kuma su yi banning importation din. Unfortunately, Nigeria ba lallai muna da wannan strict regulation din ba. In mutum yana yawan bleaching, zai iya sa mishi wani abu da ake ce ochronosis, especially a kayan bleaching masu hydroquinone. Ochronosis wani condition ne mai jawo hyperpigmentation, wato fatan mutum yayi faci faci, yayi baki baki. Kun ga garin kiba mutum ya je ya nemo rama ne kawai. Another thing da bleaching zai iya sawa shine muke cewa contact dermatitis. Wannan kawai skin reaction ne. Fatan mutum zai zo ya fara rashes, yayi ja, ya fara kaikayi. Sannan akwai abu da muke cewa steroid acne, wato acne kamar pimples ne. Products ɗin da suke da corticosteroids a ciki za su iya jawo wannan pimples ɗin. Sannan in yayi yawa ma zai iya jawo wani condition da ake ce Cushing syndrome. Har ku je ku yi googling ya mutum yake kama da in yana da Cushing syndrome. Asali ma fa amfanin bleaching ɗin ana taimaka ma masu skin problems ne wanda suka dan samu discoloration, kamar masu psoriasis da masu eczema. Ma mutanen mu mun ɗauki abin kamar kwalliya. Saboda illolin da bleaching yake wa mutane, za a fara amfani da wasu abubuwa daban kamar kayan da suke blocking tyrosinase. Tyrosinase wani enzyme ne da jikinka yake buƙata idan zai yi melanin, da kuma masu injection din glutathione. Duka wa'innan ba a yi establishing safety din su ba, meaning nan gaba ba a san side effects da za su iya jawowa ba, saboda har yanzu ba a ƙure amfani da su ba tukunna. So essentially babu wani bleaching product da za a ce it is 100% safe. Abin dariya shine kai bakin mutum kana so ka zama bature, kai kuma bature kana so ka zama baki, saboda su ma Turawan yanzu suna yawan yin tanning domin su yi duhu. In fact, akwai celebrities da yawa da aka yi accusing ɗinsu of cultural appropriation saboda suna zuwa su yi tanning, su yi kitso, sai su yi kamar su Africans ne bayan su asalin su Turawa ne. Kun ga su ma karan kansu Turawan da ya trying to be black. Gaskiya maganin bleaching a kiyaye, abin yayi yawa, kuma usually ana pushing mata su yi saboda abin da society mu suke tunani kamar farar mace ta fi kyau. To, ni na ɗauka ma mata ne kaɗai suke, ashe yanzu har da maza ma suna bleaching. A daina sa mata suna jin kamar su sai sun yi haske za su yi kyau. Kuma a arewa mun san wani state ne suke da wannan issue din mazan su. Ba zan faɗa sunan ba, amma duka mun san wani state ne. Duhun da Allah ya bamu baiwa ne, mu gode mishi.